Misbah, Episode 11, Episode na 11. Ta durƙusa har ƙasa tana kuka, "Baba, ka yi haƙuri, don Allah kar ka raba ni da masoyi na Dini. Abba, Dini shine rayuwata, ban taɓa tunanin wani a matsayin mijina ba in ba Dini ba. Abba, ba zan iya biyayya aure ga kowane namiji ba sai Dini." To ai gara ki daina ɓata yawun bakinki, Shamsu kin aure shi kin gama. Baki isa ba, idan kina son zama a gidan nan matsayin ɗiyata, idan kina son mahaifiyarki ta ci gaba da zaman aure a gidan nan, to kar ki sake musu da ni akan magana aurenki da Shamsu. Maganarsa ta ƙarshe ta yi mugun girgiza ta, tabbas ba za ta so auren uwarta ya ƙare a kanta ba. Ya kalle ta, "Kina da zaɓi, ko naki auren ko na uwarki, ina sauraron ki." Cikin tsananin kuka da tsananin baƙin ciki ta ce, "Abba, na amince ba don ina so ba sai don Umma." Ya ce, "To ba na son sake jin komai ko wani musu akan maganan nan, mun yi mun gama. Haka ko da wasa ban yadda in kun yi waya da Dini ki sanan masa ba, balle ya dawo ya ɗaga mana hankali. Sai ku soma shirye-shiryen biki." Ya kalli mahaifiyarta da ta buɗe baki tana sauraron su cikin tsananin mamaki ta rasa abin faɗi. Ya ce, "Ki rubuto min duk abin da kuke buƙata na bikin Farida, za a siyo shi. Cikin watan Disamba za a yi auren." Yana gama faɗi ya juya ya fita ba tare da ya saurare su ba. To haka Farida ta zauna a wajen ta sa hannu akai tana ta rusa ihu tamkar wacce ake cirewa ido ko ta rasa uwarta da uba. Mahaifiyarta dai ba ta da yadda za ta yi sai lallashi da nasiha, sai dai tabbas dole ta taya ‘yarta kukan rashin babban masoyinta. Sannan ƙarin tashin hankalin ma wai ta auri ɗan uwansa. Nan ta rungumo ta a jiki tana lallashi tana mata addu'a, "Farida, Allah ya yi miki zaɓi mafi alheri, amu." Tana faɗi tana hawaye. Ba su ankara ba suka ga jama'ar gidan sun cika falon a kansu. Kowa na tambayar me ya faru. Duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya tausaya wa Farida game da juyayin wannan al'amari, saboda kowa ya san ƙarfin soyayyar da ke tsakanin Dini da Farida. To haka Farida ta wuni kuka ba ci ba sha, baƙin ciki da takaici suka cika mata zuciya, tsananin kewar Dini da ƙaunarta ta ji suna ratsa ta. Hankalinta ya mummunan tashi, ta ji ƙwaƙwalwarta na juyawa, ta kasa jurewa, ta dinga jin tamkar za ta yi hauka saboda ƙwaƙwalwarta ta kasa amince mata da hukuncin da mahaifinta ya yanke a kanta, ta dawo tamkar wata mai jin. Ta miƙe da gudu ko ɗan kwali babu a kanta ta nufi gidan su Dini. Kai tsaye ta wuce ɗakin Shamsu tana ƙwala masa kira. "Ya Shamsu, ya Shamsu, ka taimake ni." Ta same shi ya kasa zaune da tsaye yana zagaye ɗakin, shi ma abin duniya ya masa zafi. Bai ankara ba ya ganta a ɗakinsa ba zata, tamkar an je hota, ta sunkuya ta kama ƙafafunsa. "Ya Shamsu, ka taimake ni, ka ce ba ka so na, ka ce ba za ka aure ni ba. Ya Shamsu, kai ma ka sani ko ka san Dini nake so, ka san ba zan iya rayuwa da wani namiji in ba Dini ba. Ya Shamsu, ina son Dini, ka taimake ni ya Shamsu, ba zan iya auren ka ba." Kuka take tana ta surutai kamar mahaukaciya, sai da Shamsu ya riƙo ta suka fuskanci juna. "Ki yi haƙuri Farida, an faɗa miki dole aka yi min kamar yadda aka yi miki ko? To ba ni da yadda zan yi sai bin umarnin mahaifina. Ba ni da yadda na iya, ya zama min dole zan ci amanar ɗan uwana. Don Dini ya bani amanar kula da ke kafin ya dawo. Zai dawo ya samu na ci amanarsa, na auri macen da yake matuƙar so. Farida, ba abu ne mai sauƙi ba a gare ni. Duk kuka da roƙona da zaki ba ni da ikon canza ra'ayin mahaifinmu. Yadda ba za ki iya ƙin bin umarnin mahaifinki ba, haka ba zan iya ƙin bin umarnin mahaifina ba." Sai ta fashe da kuka.
To ya kake so na yi? Ka san dai Dini nake so, Dini ne rayuwata, please ka taimake ni ya Shamsu, ka taimake ni. Mama ce ta ji hayaniyarta ta fito ta zo ta janye ta, yayin da Shamsu ya lumshe ido, hawayen ɓacin rai na zuba masa, yana jin kukanta na ratsa kunnuwansa yana ƙuntata masa zuciya. A ɗaki mama ta yi ta lallashi, amma ina, Farida kuka take, ba ta ji ba ta gani ba ta saurari. Da ƙarshe ta tashi ta nufi ɗakin Dini, ta hau bisa gadonsa tana shaƙar ƙamshinsa tana kuka tana faɗa masa irin tsananin son da take masa. Farida bata gushe a wurin ba har sai da ta shiɗe ta suma a wurin. Mama da Shamsu suka yi asibiti da ita a ruɗe, da ƙyar likita ya samu ta farfaɗo, sai dai zazzaɓi mai zafin gaske lulluɓe ta. Hakan nan bata bar kukan nan da take yi ba har sai da aka yi mata allurar bacci, bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke ta. Mama ta zura mata ido tana kallonta, tana matuƙar tausaya mata tare da yi mata addu'a. Haranta tana magana zuci, "O, yarinya ƙarama ta haɗu da ƙaddarar da ta kasa jurewa, ta kasa tawakkali, hakan nan mahaifanta sun kasa ganewa." Nan ta miƙe don zuwa ta yi wa mahaifiyarta waya. A nan Shamsu ya zauna ya zura mata ido, sai ya daina jin tausayin kansa sai Farida. Halin da ta shiga ya firgita shi, ya san suna matuƙar son juna da Dini, amma bai zaci Farida na haukar son Dini haka ba. Shin ta ya zai rayu da macen da take matuƙar haukar son wani, ba ta ji ba ta gani? Ta ya zai iya riƙe amanar da mahaifinsa ya damƙa masa bayan cin amanar ɗan uwansa da ya yi? Yana cikin wannan halin mahaifiyar Farida da ‘yan uwanta suka shigo, hakan ya sa ya fita. Kowa dai ba shi da ikon yi mata wani abu da ya wuce addu'a har kusan magariba mahaifansu maza suka zo. Tabbas sun tausaya mata, amma fa hakan bai sa ɗayansu ya ji yana da niyyar canza ra'ayi ba. Har Farida ta farka tana kuka tana roƙon mahaifinta, amma sai ya kau da kai gare ta ya ce in ta ga ba ta auri Shamsu ba, to ɗayansu baya numfashi, ko ita ko shi mahaifinta ko kuma shi Shamsu ɗin. Yana gama faɗi ya fice abinsa. Daga nan Farida ta sa wa kanta dangana, sai dai ta san ita tabbas mutuwa za ta yi in ta auri wani ba Dini ba, don haka ta soma shirin bankwana da duniya, tana jiran ta Allah ta kasance a kanta. To tun lokacin da aka ƙulla magana auren Shamsu da Farida, duk iyayensu suka hau shirye-shiryen biki. Duk wanda ya ji magana aurensu sai ya yi mamaki, saboda kowa dai ya san Farida da Dini take soyayya ba da yayansa ba. Tuna Alhaji Umar ya saya wa Shamsu da Farida tsalelen gida na gani na faɗa, ba abin da bai sa musu na zamani mai tsada gaske ba. Hatta kayan ɗaki bai buƙaci Alhaji Ahmad da ya ba, ba ɗakin da bai sa kaya a ciki ba, duk wani kayan ƙyale-ƙyale an saka wa Farida da Shamsu. To, ganin kara da kawaicin da Alhaji Umar ya masa, ya sa shi ma ya ce to ya bar wani magana haɗa kayan aure, hakan nan shi ya ɗauki nauyin biya masa kuɗin sadaki. Alhaji Umar bai ƙi tayansa ba saboda a faɗinsa Shamsu ɗansa ne. An sa bikinsu a ranar Juma'ar farko ta watan ƙarshe. To ranar da Dini ya bugo wa mama waya, gaba ɗaya ruɗewa ta yi, har ya so ya fahimci akwai matsala, amma sai ta nuna masa ba komai, tana fama da hayaniya ne, ana shirin auren yayyun Farida wani satin, sannan Shamsu ma zai yi aure. Ihu Dini ya saka mata a waya ta murna da mamaki, ya ce, "Mama, ya Shamsu zai yi aure? Mama, kin san ban taɓa ganin ya Shamsu da budurwa ba sai ka ce mai tsoron mata, amma na yi mamaki, a ina matar da zai aura take, unguwanmu?" Mama ta yi masa dariyar da bata kai zuci ba ta ce, "Dini kenan, waɗannan tambayoyi haka, to kuma dai yana nema ko baya nema ya samu, kuma yarinyar a unguwanmu take."